Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia ta yi ƙoƙarin ɗaukar Lionel Messi kafin ya yanke shawarar komawa Major League Soccer. An rawaito Al Hilal za ta bayar da albashi mai tsoka don shawo kan Lionel Messi da ya koma taka leda a Saudiyya. A yanzu haka yanayin ƙwallon ƙafa ya canza sosai a ranar Laraba, yayin da Lionel Messi, wanda za a iya cewa babban ɗan wasa ne, ya yi watsi da rahotannin da ke cewa zai ci gaba da taka leda a FC Barcelona da kulob ɗin Al Hilal na Saudiyya, sai dai ya zaɓi komawa Inter Miami wadda ke buga gasar Major League Soccer. Messi, wanda ya so komawa Barcelona da taka leda, sai dai dokar Financial Play ta hana shi ci gaba da bugawa a ƙungiyar, ya kuma auna albashin da zai karɓa a Saudi Arabia, amma daga ƙarshe ya yanke shawarar tafiya zuwa kudancin Florida, kuma zai zama ɗan wasa mafi girma da ya taɓa buga gasar MLS, wato Major League Soccer. Sai dai Al Hilal a ranar Laraba, wata 'yar jarida a Barcelona, Helena Condis, ta rawaito a ranar Laraba cewa Al Hilal za ta ba wa Messi Euro miliyan 500 a shekara. Ƙungiyar, wadda ta zo ta uku a gasar Saudi Pro League, ta yi tayin kwantiragi na ƙarshe ga Messi. An ce wannan tayin ya kai kimanin Euro biliyan 1.5, wato dala biliyan 1.6, cikin shekaru 3. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi ta yi fatan ta ƙara wa ɗan wasan, wanda ya lashe kofin duniya, cikin jerin manyan 'yan wasa waɗanda suka haɗa da Karim Benzema, Cristiano Ronaldo da N'Golo Kante. Ɗan shekaru 35 ɗin, wato Lionel Messi, bai gamsu da albashin ba duk da alaƙarsa da Saudi Arabia a matsayin jakadan yawon buɗe ido. Wasu manyan 'yan wasa sun fara yi wa Messi maraba da zuwa Miami da nuna masa farin cikin su bayan tabbatar da cewa Messi yana kan hanyarsa ta zuwa Miami. Akwai yiwuwar Messi zai fara buga gasar Major League Soccer a watan gobe bayan wasannin sada zumunci da Argentina ta buga a ƙasar ta Amurka.